Dan karambani, dan rishin hankali, dan wawanci, ya ci abinci na gangan. Annabi ya ce bila uzurin, ba tare da wani uzuri ba. Lam ya karhe siyamu dari, inda zai kare rayuwar shi gaba ɗaya yana azumi, annabi ya ce ba zai rama ba wannan azumin da ya ci abinci. Wa in samahu, ko da ya azumce shi. Ya kamata a kiyaye wannan da kyau. Sannan akwai wani asar na Ibn Abbas. Ibn Abbas iya ɗaya daga cikin manya-manyan sabon manzan Allah. Ya ce, Ural Islam wa qawaidud din salasu. Igiyar musulunci, igiya ta musulunci, sannan da article ko kuduri na musulunci, ya ce abu uku ne: shahadatu Allah ilaha illallah wa salat wa sawm Ramadan. Shine ka shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sannan kuma da yin sallah, sannan kuma da azumin Ramadana. Wannan su ake cewa ural Islam. Ural Islam, igiyar musulunci abu uku ne. Akwai qawaidul Islam, akwai kuma ural Islam. Igiyar musulunci guda uku ce, idan ɗaya ta katse to babu musulunci. Daga cikinsa akwai kalmar shahada, sannan kuma akwai sallah, sannan kuma akwai azumin watan Ramadan. Sai annabi ya ce, ko Abdullahi da Abbas ya ce, faman taraka wahidatan minhunna, duk wanda ya bar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku, fa huwa kafirun, wannan ya zan kafiri tsantsa. Saboda haka wannan mun ɗan yi tambihi dangane da masu gilgilwar kai, kar mutum wani rashin tunani ya ɗauke shi ya ƙi azumi. Lattijo ne ko kuma ƙato ne ko kuma saurayi, idan gurin ya kai ba za ka yi azumi ba, ya kamata ka je ka gama kanka da malamai, ka faɗi irin yanayin ciwonka. Su za su ce mai irin wannan ciwon ba zai ba azumi, sai su gaya ma kuma abin da ya kamata ka yi. A kiyaye da kyau. To abin da za mu rufe da shi dangane mu shiga da cikin tafsiri insha Allah shine wannan wata jama'a, wata ne wanda ana so mutane su kyautatawa masu ƙaramin ƙarfi, dan Allah, dan manzan Allah, wanda Allah ya sa yana da ɗan ruwan sha ya taimaka bayan Allah. Wata ne na samun farala ƙwarai da gaske. Idan mutum Allah ya sa kana da arziki, kana da makwabta, kana da aminai, akwai miskinai, akwai guragu, akwai kutare, to idan wannan wata ya kama, mutane su yi ka ƙoƙari suna taimaka bayan Allah. Ba asara ba kai, wallahi tallahi duk abin da ka ba da zaka zai ka tsinta a cikin aljanna. Kuma abin da za mu ƙara faɗakarwa, kar ka ce wannan ciyarwa sai mai arziki. Kai ma kanka da kaje ganin kanka talaka mai ƙaramin ƙarfi, wallahi kai hoɓasa. Kar ka yarda a barka a baya. Daidai gwargwadon abin da ka fi ƙarfi, ka yi ƙoƙari wallahi tallahi ka ba da. Kar ka ce ai to ni ma dutse hannun riga. A dutse hannun rigar za ka yi ƙoƙari abin da ka samu za ka kawo kawa iyalanka buɗe baki, ka rage wani abu ka ɗan taimaka bayan Allah. Duk yadda ka kai da kashi, in dai za ka iya samun ɗan abin da za ka yi ce wani, to ka rage maleshi, ka taimaka masu ƙaramin ƙarfi. Musamman akwai waɗansu abubuwa wanda annabi ya yi kwaɗaitarwa ƙwarai da gaske a taimaka musu. Daga cikin